Ku haɗe kai kamar kwatancen tsintsiya, ku yi rawar ku ba garaje ko ɗaya. Ko me ya faru ganga ta biya. To ni sunana Ado Isa Gwanja, mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da limamin mata. Gaskiya shekarun da na yi a cikin wannan masana'antar sun kai 15. Gaskiya sha'awa da kuma burin sanayya da kuma rabon sai an ci abinci, ko kuma in ce rabon sai an yi arziki don ba abinci muke ci ba. Waƙoƙin da na yi sai na hau teburin lissafi sai na ƙirga, suna da yawa. Kaman fitattu, akwai kujerar tsakar gida, akwai a sha rawa-rawa, akwai bani ruwan salon kiɗa da sauransu. Gaskiya ina son kujerar tsakar gida da yawa saboda ita ce ta zama tsani lokacin da ina neman ƙafa. Kai irin dai wancan ne shi ma. Sai an lissafa. Eh, akwai ɗan kuka, akwai bintoto, akwai kicimilli shi ma da sauransu. Har yanzu ina yi. Kujerar tsakar gida. Gaskiya na samu award ya kai guda 70. To yanzu ba waƙa ce mai tashan ba, ni ne mai tashan. Last waƙar da na yi ita ce Rawa. Daga sun ji ɗan kiɗa na sai rawa, ita ce last waƙar da na yi take kuma tashi. Duk wanda na goya mata ba su kai ta ƙarfi ba. Daga sun ji ɗan kiɗa na sai rawa, daga sun ji ɗan kiɗa na sai rawa. Ku haɗe kai kamar kwatancen tsintsiya, ku yi rawar ku ba garaje ko ɗaya. Ko me ya faru ganga ta biya, Allah shi ya san karatun ya biya, kuma shi ka gane yaran kurciya, kuma shi ka ba su dama. Eh, silar fara waƙa ta ni kaina ba zan ce ga sila ba gaskiya. Sanadi ni Allah ya sa mun son waƙa tun ina yaro. Shiga gurin mutum ina zo ni ko bata ne ina yarinta ta ma an fi zuwa wajen inda aka ce ko wasu mawaƙa da suka ɗan zo suka ɗan yi wani show haka, to ina jin aje nan a duba ni a nan za a samu ni. To idan ka ce ba halak muke ci ba sai mu baka da kalmar ka. Dan in dai har ya zama ba halak muke ci ba, to za mu iya cewa kowa ma ba halak yake ci ba. Saboda ai ba mu muka yi waya ba, wayan mu ne ko dabaran mu ya aje mu a nan ba, kuma ba mu muka ɗaga kanmu a matsayin da muke ba. Wanda ya halicci kowa na duniya shi ya ɗaga mu a matsayin da muke. Saboda haka mu ba za mu mai katsalandan mu je inda bai aje mu ba, saboda duk inda muka je wahala za mu sha. In muka sha wahala ibada ma wahala za ta ba mu. To ko duk abin da zai zama ibada ta yi wahala a nan yanzu a hankali kwance, lokacin sallah na yi zan tashi in je in yi sallah lokacin kaza, saboda hankali na yana kwance. So duk inda na tafi zan iya rasa wannan kwanciyar hankalin. Kin ga ba zan wa Allah katsalandan ba.
Ni ba abin da na taɓa yi wanda ban taɓa yin sa da confidence ba. Komai da confidence nake yi. Na san cewa in zuwa wani lokaci zan je inda nake son na je, kuma yanzu akwai wani gun da nake hari, shi ma zan je shi insha Allah. Dangantakan mu akwai dangantaka mai kyau sosai. Mutuwar babana da babata. Wanda ya zo gabana lokacin da nake jin yunwa. To, ina da saurin fushi amma ina da control. Ba kasafai na fiye bari abu ya zo ya dame ni ba ma, balle ma ne saurin fushin. Kuma ko da zan yi fushi, ina gaya wa zuciyata ni fa ba irin wani ba ne. Kamar yadda wani zai zo ya yi fushi a yi rigima da shi a wuce gurin a manta, ba kamar ni ba ne. Ni in aka yi za a tafi a yi ta talla da abin ne. So, kusan fushi ma ba shi da fa'ida, saboda da haƙuri da rashin sa taƙin kaɗan ne. Burina na rayuwa, ina son in zama standard mawaƙi nan gaba na duniya, ba na Kano ko Najeriya ba. Ba wani hali da na shiga, saboda babu abin da ba Allah bai min ba, ko kaɗan ban girgiza ba don ba abin da na fasa. Ƙalubale, kin san kowanne za ka yi sai ka samu ƙalubale. Kawai dai mu ƙalubalen da muke samu bai fice tsakaninmu da mutane ba. Mu duk a yanayin da kake, ko matarka ce ta mutu yanzu ka fito, wani in baka mai dariya ba, ba za ku shirya ba. To shine ƙalubalen, ba kai saka fito kana fushi ba. Nasara ke ma kin ganta ai, ga su nan da yawa. To, su ci gaba da haƙuri su kuma ci gaba da kishi, saboda har gobe dai nasu shine nasu. Mu ba mu da kamar su, su ba su da kamar mu. Mu ba sai mun yi haƙuri ba, amma su su ci gaba da haƙuri da mu. Da abin da nake so a tunani, ai akan burina ba a inda nake so a manta ni.